Barkanku da zuwa Taskar Online TV. A 'yan kwanaki biyun nan, na ga hankalin kafafen yaɗa labarai, musamman wasu daga cikin ma'aikatan YouTube, sun karkatar da hankalinsu wajen samar da ta'aliki gami da fashin baki game da al'amari ko kuma ce waƙiyar da take ƙoƙari ko kuma ce ta faɗawa. Wato fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, tsohon jarumi wanda ya shafe sama da shekara 35 yana wannan masana'anta, kuma wanda ya fara tun yana matashinsa, kuma wanda ya zama fitacce kuma shahararre, wanda har aka zo aka daina jin wani amsa amansa na wani lokaci kalilan, wanda a yanzu ake ganin cewa yana taka wata rawa wadda sam bata dace da irin kiɗansa ba. Wato wannan ba wani jarumi ba ne face jarumi kuma yanzu uba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka fi sani da Tahir Fagge, wanda jama'a da yawa sun tofa albarkacin bakinsu kan halin da ya tsinci kansa. Mu ma daga nan Taskar Al'umma za mu yi namu ta'aliƙin gami da fashin baƙi game da abin da kaje ka zo. Kafin mu je kan gundarin maudu'inmu game da abin da ya saka muke wallafa muku wannan bidiyo a daidai wannan lokaci, za mu so mu yi waiwaye adon tafiya game da shi jarumi Tahir Fagge. Kamar yadda kowa ya sani, idan aka yi kallo musamman shekaru 20 da ɗan motsi baya da suka gabata, yayin da Tahir Fagge yake fitowa a cikin fina-finai na Hausa, za ku ga mafi akasari Tahir Fagge mutum ne wanda ake gani da kima da daraja matuƙa, domin yakan fito ne a fim a matsayin jarumi wanda yake ƙoƙarin kare gaskiya da kuma tabbatar da ita ta kowane hali. Tahir Fagge mutum ne wanda baya ɗaukar raini kuma bai san raini, musamman a yadda karakta ɗinsa take a cikin fina-finan da suka fito a baya. Kwatsam yana kan shahararsa yayin da yake kan ganiyarsa, wanda za mu iya cewa a wannan taƙi ko kuma a wannan zamani duk wani fim da zai fita idan har babu Tahir Fagge a ciki, to tabbas wannan fim bai cika cikakken fim ba, musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Tahir Fagge jarumi ne wanda tun yana ƙuruciyarsa ya sadaukar da lokacinsa domin samar da ko kuma gina wannan masana'anta wanda yanzu ake cin moriyarta. Tahir Fagge a wancan taƙi har ya wuce matakin samartaka, ya shigo matakin da yake fitowa a uba a cikin fina-finai, wanda nan ma ya shahara, ya yi shura matuƙa shura, wanda fina-finai da dama idan fa ba shi ne a ciki ba bai fiya zama fim ɗin da yake tashi ko kuma ya kawo kuɗi a kasuwa ba. Tahir Fagge yana cikin wannan ganiya ne sai aka samu wani bayanai na sirri na cewa Tahir Fagen ya yi wani aure wanda ya ɗauke shi daga ma jihar Kano inda yake gabatar da shirye-shiryensa zuwa jihar Sokoto. Daga nan ne al'amura suka fara sauyawa. Menene dalili? Ku biyo mu. A bisa kalaman da mutane suke furtawa ko kuma ce a bisa abin da ake zargawa a mataki irin na zargi, an ce Tahir Fagen a wancan aure da ya yi a jihar Sokoto wanda ya ɗauke shi kacankak daga industry. Wato an ce aure ne wanda bai yi shi cikin hayyacinsa ba, wato aure ne wanda ya yi shi ba a san ransa ba, duba da cewa ana zargin wato mallake shi aka yi, aka kuma sihirce shi har ya tsinci kansa tsundum a cikin wannan aure. Hakan ya sa Tahir Fagge ya ringa aiwatar da al'amura ba a cikin yanayin da yake buƙata ba, duk ya fita cikin hayyacinsa domin dai ya rarrame ya lalace saɓanin yadda aka san shi. An je cikin ikon Allah sannu a hankali Tahir Fagen ya iya da taimakon al'umma da taimakon kuma mutane da dangi aka iya warto Tahir Fagen. Dan a wancan lokaci an ce ko da danginsa bai iya mu'amala, bai kuma iya mu'amala da kowa, sai abin da aka ce, sai kuma abin da ya kasance a ƙarƙashin wadda yake da iko da shi, wadda ita ce matarsa a wannan gaɓar. Wanda haka aka ce ta haka aka yi tara-tara aka kuma samu nasarar kuɓutar da shi, wanda shi ne Tahir Fagge ya dawo masana'antarsa ta Hausa Film Industry, wato Kannywood. Daga nan ne jarumi Wato Tahir Fagge ya ɗora daga kuma inda ya tsaya, wanda ake tunanin ya tafi ya dawo. Ya ci gaba da aiwatar da fina-finansa kuma abinka da ƙwararre a wannan fanni, wanda kuma yake da tauraro mai haske musamman a wannan fagen, wanda kuma ya daɗe a masana'antar, ya san jiyanta ya san yau. Kafin ka ce kwabo sai ya zamana cewa kowa ƙoƙarin kiransa yake a cikin fim. Har 'yan Kannywood suna masa laƙabi da cewa shi ne wanda yake gudu fim na bin sa, sabida yanayin sa'arsa da kuma yanayin yadda ake son sa shi a fim, domin ƙwarewarsa da kuma iya jajircewarsa wajen ba da irin abin da ake so, musamman in aka ɗora shi a kan role na fim. To hakan ce ta saka da yawa suke so wato a ringa saka shi, kuma kafin ka ce me ya maye gurbin da yawa daga cikin waɗanda suke aiwatar da wannan sana'a tasu a matsayin uba. Tahir Fagge kenan. Amma dai bayanin da muke so mu isar har yanzu ba mu zo gaba ba. Ku ci gaba da ɗan bin mu kaɗan, ku je ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar inda muka dosa. Abin mamaki wanda za mu iya kiransa abin takaici ta kowace ɓangare. Za mu iya kallon abin ta wannan fuska, ta yadda mutane suke ajiye bayanansu na comment, wato ta ɓangarori da daban-daban, musamman a shafin Facebook da yawanci a nan ne ake watsa dukkanin wani bidiyo, da kuma ɓangare na YouTube da ake watsa dukkanin wani bidiyo da Tahir Fagen yake aiwatarwa a gidan gala. Wannan al'amari yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, duba da cewa Tahir Fagen da aka sani tun a wancan shekaru wajen 20 baya, wanda yana kan wato ƙuruciyarsa a matsayinsa na matashi a wancan gaɓa, Tahir Fagen duk bai irin wannan abu ba, ko irin 'yan raye-raye da aka yi da ɗan rangaji da aka yi, Tahir Fagen bai ba. An fi saninsa akan nuna jarumta da faɗa da caskale gami da kuma ƙoƙarin nausar da gaskiya ta tabbata gaskiya ce ga wanda aka danne haƙƙi a cikin fim. Kuma hakan ya sa wasu suke masa kallon ɗabi'ar cikin fim ɗin tamkar haka halinsa yake, wato sun ɗauke shi tamkar wani jarumi, wani actor na India wanda babu wasa a cikin lamarinsa. Amma gaba abun mamaki sai ga shi Tahir Fagen yanzu ya ɓage da abin da ba a san shi da shi ba a shekarun da ake gani ya kamata a ce ya ja girmansa, ya rage wasu al'amura, domin dai ko ba komai akwai 'ya'ya, akwai 'yan uwa, wanda duk abin da kai za a iya kallon su a goranta musu da wannan abu. Amma a wannan gaɓa Tahir Fagge wanda ya je gidan gala yawanci yake aiwatar da wasa a gidan galan, kuma yake yin wasu al'amura da ake ganin bai dace da yanayin kamalarsa ba, duba da shekarunsa ko kuma shekarunsa wajen 35 a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta girmi shekarun yaran da yake raye-raye da su, wanda har wasu suke zargin har da ɗan taɓa-taɓen jiki wanda bai kamata ba a matsayinsa. Da yawa daga cikin mutane suna alhini matuƙa alhini, da yawa daga cikin mutane suna Allah wadai matuƙa Allah wadai, ba don komi ba domin ganin yanayin shekarunsa, ganin yanayin kamalarsa. Amma a bisa bincike mu da muka aiwatar ta ƙarƙashin ƙasa ga waɗanda wasu suna cikin wannan masana'anta, kuma muka tambaye su dalilan da yasa suke ganin hakan ta faru. Wasu suka ce fina-finai ne aka dakata da bawa shi Tahir Fagge, wanda hakan ya sa kuma dole ta harkar nan zai ci abinci sai ya je wannan gidan gala ya yi wasa yake samun abin da zai samu. Yayin da wasu suke gani a'a, waƙiya ce ta faɗa masa, asirce shi aka yi sakamakon wancan aure da ya tsallake, to wala Allah shi sa aka yi masa wani al'amari da ya jiɓanci rayuwarsa ya koma yake aiwatar da abu wanda bai yi a baya ba. Kowa dai da irin harsashen shi, amma dai Allah masani,